Sai kasance kowa sai dai ya koyi kyakkyawar ɗabi'a a guna, kowa sai dai ya koyi kyawawan halaye a guna. Shi yasa a wani gun yake cewa da mu, bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Allah ya aiko ni dan in cika kyawawan halaye, ma'ana dan kyawawan halaye su cika, ma'ana inda aka samu gibi nunawa halitta yanda ake yi, inda aka sami wato rashin daidai dawo da mutane kan daidai don nuna musu yanda ya kamata abin ya kasance. Sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha da aka tambaye ta, me kika sani game da halayen annabi? Ta ce kana khuluquhu alquran. Shi ɗabi'unsa, in kana son ka gano ɗabi'un annabi, to ka leƙa ɗabi'un da alƙur'ani ya yi umarni, za ka ga ma'aikin Allah ya cika su cif. Ɗabi'un da alƙur'ani ya hana, ma'aikin Allah ya ƙaurace musu faufau, ma'ana bai kusance su ba bare ya aikata. A wani gurin da aka tambaye ta menene ɗabi'un alƙur'ani, ta ce karanto mana qad aflahal mu'minun. Za ka ji jerin sarƙa da Allah ta'ala ya kawo na masu imani sun rabauta, masu yin sallah, masu zakka, masu ba da sadaka, masu ciyarwa, masu kaza, masu kaza, masu kiyaye mutunci, masu kiyaye al'aurarsu. Wannan ɗabi'un gaba ɗaya in ka karanto su, sai da Aisha ta ce shi ne ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa aka ce sahabbansa da suka zauna da shi, kowa daga cikinsu zai yi rantsuwa, kuma rantsuwar da babu kafara, ya ce annabi ya fi so na fiye da kowa, saboda irin mu'amalar da yake yi wa kowane sahabi da ya kusance shi. Saboda ɗabi'ar ma'aikin Allah yana da tausayi, yana da rahama, yana da jin ƙai. Wannan ce za ta sa idan imanin wani mutum ya kai ƙololuwa, idan ya aikata abin da ba daidai ba a ɓoye, imani sai ya tunzura shi, sai ya zo ya ce wa ma'aikin Allah, na aikata laifi iri kaza, a tsaye da haddin Allah a kaina. Na aikata laifi iri kaza wanda in mutum ya yi haddi ake masa. Ma'aikin Allah ka sa a tsayar da haddi a kaina. Idan da yana faɗa ta gaba, ma'aikin Allah sai ya kau da kai, sai ya dawo ɓangaren da ma'aikin Allah ɗin yake kallo, sai ya sake tsayawa a nan ya sake cewa na aikata abin da ya kamata a yi min haddi, ma'aikin Allah a tsaye da haddin Allah a kaina. Ma'aikin Allah sai ya sake kau da kai, sai ya sake zagayowa dan dai a bashi mafita. Ƙarshe sai ma'aikin Allah ce, in ce ko ka sha wani magani ne baka san yana sa maye ba, kuma maye ya kama kake faɗin abin da baka sani ba. Imani sai ya sake sawa ce, ma'aikin Allah, ai ba zan sha kayan maye in taho gabanka ba, babu abin da na sha. To ƙarshe ma'aikin Allah sai ya sa a tsaida masa haddi. Kamar yadda wata mata da ake ce mata almar'atul ghamidiyya, wata mata da ta zo ta ɗauke da ciki na alfasha, ma'aikin Allah sai ta ce ta roƙi ma'aikin Allah ya tsaida haddi a kanta. To ma'aikin Allah rahamaniyarsa da tausayinsa ya ce, ba ciki ne a jikinki ba? Ta ce ciki ne a jikina. Ya ce ki je sai kin haife. Da ta tafi wani gurin ta je ta tuba zuwa ga Allah, shikenan ruwa ta sha. Amma da ta haife ɗan sai ta zo da shi ta ce, ma'aikin Allah, haddin nan da na cancanta a yi mun, aka ce sai na haife wannan ɗan, ga shi na haife shi. Ma'aikin Allah a taimaka a sauke haƙƙin Allah a kaina. Sai ma'aikin Allah ce to ki je sai kin yaye shi kuma, saboda yana tausayinta, yana tausayin ɗan. Sai ta je ta yaye shi, bayan shekara 2 sai ta dawo, sai ta ba yaron wani abinci, aka ce ko gurasa ce ko dabino ne, sai ta zo da shi ga ma'aikin Allah, ta ce Rasulullahi, to yaro fa an yaye shi gashi har ya karɓi abinci, a tsayi da haddin Allah a kaina. Sai ma'aikin Allah ce to shikenan, Ina wane da wane da wane, ku je a tsayar mata da haddi. To idan za a tsayar da haddi ga mace, idan na rajamu ne, ana yi mata rajamu da tufafinta a jiki. Idan ba rajamu ba ne, idan bulala ce, to ba za a tsaraita ta a yi mata bulala babu tufafi a jikinta ba, da tufafin da za a yi mata bulala. Kuma sai a samu kwatashi, a zuba toka a kai, a cika shi da toka, sannan a jika tokar sharkaf da ruwa, a sa ta ta hau kai ta zauna, shine kaman kujerarta, a yi mata haddin bulala. Saboda musulunci baya so ta kunyata, ko ta yi fitsari ba za a gane ba, saboda rahamaniya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan ma'aikin Allah ya sa a je a yi mata haddi, kuma an je a yi mata haddin, an yi mata haddi misali na rajamu hatta bar duniya, imani da tausayi da neman rahama na ma'aikin Allah sai ku kawo ta kuma in sallace ta. Yin wani sahabi ya ce, haɓa ma'aikin Allah, matar da ta aikata alfasha har ta cancanta a yi mata haddi, kuma aka yi mata haddi, kuma ka zo ka tsaya a kanta ka sallace ta. Sai ma'aikin Allah ce, ku kiyaye kanku tsakaninku da Allah, wallahi wannan matar ta yi tuba tuba na gaskiya tsakaninta da Allah, da za a raba tuban tsakanin mutanen Madina gaba ɗaya, wallahi kuwa tubansa ya ishe shi. To kaga ashe shi ma'aikin Allah da yake cewa bu'istu li utammima makarimal akhlaqi, an aiko ni ne dan in cika muku kyawawan halaye. Shi yasa duk wata ɗabi'a kyakkyawa, duk wata al'ada kyakkyawa, ko in ce duk wata tada ita ce ɗabi'a ɗin kyakkyawa, to ma'aikin Allah a gurinsa ake koya juriya, haƙuri da tausayin mutane. Dubi dai mutanen ɗa'ifa yadda suka yi masa. Mutanen ɗa'ifa da ya je zai isar da saƙo, yana zaton zai samu taimako a gurinsu, ai sai suka zuga wawaye da ƙananan yara suka hana shi shiga garin, suka rako shi da duwar wasu. A lokacin da aka fasa diddigansa da duwatsu, jini yana zuba, sai mala'iku suka zo don kawo masa gudunmawa. Mala'ikan da sarrafa dutse yake hannunsa ya ce, ma'aikin Allah, ka umarce ni in saka musu duwatsu a kansu, kowa dutse ya murkushe shi. Sai ya ce, ba aiko ni don azabtarwa ba. Mala'ikan da ke da ruwa shi kuma sai ya zo ya nemi alfarma da Allah a bashi alfarma ya musu ruwan dufana. Ma'aikin Allah sai ce, ba aiko ni don azabtarwa ba. Mala'ikan da yake gadin wuta sai ya nemi a bashi izini ya saka musu gobara ta cinye su. Ma'aikin Allah ce, ba aiko ni don wannan ba. Mala'ikan da yake da tsawa, haka kowane mala'ika wanda yake wakiltar wata ma'aikata ta musamman daga cikin ma'aikatun Allah sai ya roƙa alfarma a yi masa ya yi wannan aikin. Ma'aikin Allah ce, a'a, ba aiko ni don wannan ba. In ya ɗaga hannu sai ya ce min, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiri wannan mutanen nawa, duk da wannan abun da suka yi masa, sunansu a gurinsa mutanensa, bai ce waɗannan kafiran ba. Ya ce, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiri waɗannan mutanen nawa, ba su gane ni annabi ba ne, da sun gane da sai sun fi mai kora sosawa, ma'ana da sai sun fi kowa imani. To ashe duk wanda ya kasance al'ummar wannan annabin, yana da kyau a same shi yana kwaikwayon irin waɗannan ɗabi'u na halaye. Ma'aikin Allah ba shi da kaushin hali, ba shi da fushi, ba shi da ƙyashi, ba shi da hasada, ba shi duk wannan ɗabi'u ma'aikin Allah ba shi da su. Amma kishiyarsu ma'aikin Allah a gurinsa ake koyon kowace irin kyakkyawar ɗabi'a. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Wallahi ma'aikin Allah kai kana kan ɗabi'u masu girma. Ma'aikin Allah saboda kunyarsa baya son ma wani ya kunyata a kusa da shi, ba shi akan kansa ba, wani ma a kusa da shi ma'aikin Allah baya so ya kunyata.
Shi yasa muke ba da ƙissar zaman ma'aikin Allah a majalisinsa na ilimi. Kuma ɗabi'ar zaman sahabbai a gaban ma'aikin Allah, kowa yakan zauna ne da alwala. In lokacin sallah yayi, kurin sallah za a tayar. To an yi irin wannan zaman, sai wani mutum cikinsa iska ta ƙwace masa, sai ya rihi. Aka yi arziki ba ta yi ƙara ba, amma kuma gurin iskar gurin ta canza. Sahabbai masu fushi wanda suke ba sa son ganin majalisin ma'aikin Allah ya shiga irin wannan, suka shiga damuwa, suka ce bari idan an zo za a yi sallah ma ga wanda ya ɓata wannan majalisin, ma ga yadda za a yi da shi. Ai in ya je zai sa ko alwala, ma ga yadda za a yi da shi, za mu gane shi. Ma'aikin Allah sai ce ba za ku gane ba. Aka manta da magana. Can sai ma'aikin Allah ya ce a shiga cikin gida, duk abin da aka samu na ci a kawo. Sai aka shiga cikin gida, sai aka samu abinci. Wasu malaman tarihi suka ce naman tsohon raƙumi ne da aka gyara aka soya. To ran nan gidan Annabi har da nama soyayye aka kawo. Ma'aikin Allah ta jama'a ga abin da ya samu, wanda yake buƙata ya ɗauka ya ci. Wannan ya ɗauki yanka ɗaya, in ya tashi sai ya raba shi gida biyu, sai ya miƙa maƙocinsa rabi, shi ma wannan rabin wani. Kowa so yake a ba shi ɗan wani abu ya sa a bakinsa, saboda me? Saboda daga gidan Annabi abin ya fito, albarka tana jikin wannan abin. Kai ɗan zamani an magana ka ce Annabi shi ma neman albarka da ke wai ba shi da ita, saboda kai ne mara albarka. To sahabbai da suka san waye Annabi, albarka suke nema ta jikinsa ko ta ina. Shi yasa sukan shanye bolinsa, su shanye jininsa, su tare ruwan alwalarsa, su wato rigarsa a jiƙa musu su ba a ba su su sha, saboda zaton da suke yi tsakaninsu da Allah watakila ko a nan albarka ta tattare. To aka ba da abinci aka cinye, mai sakace ya yi, mai kuskure baki ya yi, aka yi kiran sallah za a yi sallah. Sai ma'aikin Allah ce to jama'a, wanda duk ya san ya ci abin da aka fito da shi daga gidana, ya sa shi a baki ya tauna ya haɗiye, ya je ya wo alwala ya zo a yi sallah da shi. Kaga sai a tashi alwacin gayya da wanda ya rihin nan da wanda bai yi ba, asirinsa da ya rufu. Saboda Annabi baya son asirin wani ya tonu, baya son wani ya kunyata, sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Wallahi kai ma'aikin Allah, Allah ya sanya ka kana daga cikin ɗabi'u wanda kake koyar da ɗabi'u na gari. Shi yasa sai in yi mamakin mutumin da za a ce mai wa'azi ne, za a ce mai jan hankali ne, za a ce yana da koyarwa irin ta Alƙur'ani da koyarwa irin ta manzan Allah, amma fatansa kullum a zubar da jini, fatansa kullum a zubar da jini. Ta ina za a gane wannan? Ta inda za ka ga sun maƙala ma waɗansu mutane wani ra'ayi daban, su ce jinin waɗannan ya halatta. In ba wanda yake irin wannan waccan koyarwa ta rashin kirki ba, inda a ce koyarwar a nan mutum yake kai, yaushe za ka je kai bombin ɗin masallaci ana sallar juma'a? Wai kuma me kake yi? Jihadi. Ai kafurai ne, ai arna ne, ai tauhidinsu babu tauhidul uluhiyya a ciki, ba tauhidin rububiyya a ciki, ba tauhidul af'ali wasu, ai wannan tsaye kawai sun yi sahu ne, wannan sunan Allah da suke kira ai ba a je zuci ba, ai tauhidinsu bai inganta ba, ya halatta a zubar da jininsu. Kai da kake da Alƙur'ani da hadisan Annabi a tare da kai, kuma ka ɗau wannan koyarwa ka ce ita ce koyarwar addini, anya Annabi zai goyi bayan wannan? Shi fa Annabi ya koyar da addinin nan da ɗabi'u, ɗabi'a, ya koyar da mutane zuhudu, ya koyar da mutane tsantseni. Abin da ka san ba naka ba, ba naka ba ne. Har a waye gari sahabban da suka koyi tsantseni da gudun duniya daga Annabi sai su baka mamaki in suka yi abu. Mai tsantseni da mai gudun duniya, kowa yana da ƙwandala, kowa yana da ƙwandala. Sai mai gudun duniya ya je ya samu wani gu ya yi rami, sai ya ajiye ƙwandalarsa. Mai gudun duniya. Mai tsantseni shi kuma sai ya je wani gurin ya samu rami ya tona, Ya ajiye kwandalarsa, a yan san kwandala ko? Kuɗi na ƙarfi. Suka tafi. Wani mutum shi ma sai ya samu kwandala, sai ya so ya ajiye. Da ya zo sai ya tona ramin nan na farko, sai ya ajiye kwandala, sai mai da ƙasa ya rufe. Wani mutum shi ma ya so ya aje kwandala, sai ya je wancan ramin ya tona, sai ya aje kwandalarsa ya mai da ya rufe. Mai tsantsenin nan da ya zo ya tona zai ɗau kwandalarsa, da ya tona sai ya ga ta zama biyu, sai ya ga ta zama biyu. Mai gudun duniya ya ga kwandala ta zama biyu. Kaga in kai ne sai ka ce Allah da iko yake, kwandala ta ta haihu. Sai ya haɗa ya kwashe, sai ce ni dai kwandala ɗaya na ajiye, kuma kwandala ɗaya zan ɗauke. Ya ɗauki kwandalarsa ɗaya ya sa aljihu ya mai da ƙasa ya rufe. Wancan wanda yake da tsantseni shi kuma da ya tona sai ga kwandala guda biyu, sai ce Allah da iko yake, na ajatawa wani ya zo ya ajata sa, kwandaloli iri ɗaya, zane iri ɗaya, kowace ce tawan ban sani ba, bari in mai da ƙasa in rufe, in mai wancan ya zo ya ɗauke tasa na ɗautawa. Don Allah idan ya ɗauta sai ɗau mai laifinsa, bai yi laifi ba, amma sai ya ce to tunda iri ɗaya ne ban san wacce ce tawan ba, karin ɗan wadda ba ita na ajiye ba, gara in bashi ya zo ya ɗauke, wanda ya ɗauke ita ce tasa, wadda na ajiye ƙwaya ɗaya na zo na same ta ita ce tawa. To sahabban da suka koyi wannan daga annabi, yaushe kake jin za su zubar da jini da ganganci? Ba za su yi ba, saboda sun koyi tsantseni da gudun duniya daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka wa innaka, haƙiƙa ya kai wannan annabin, la ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'u, ɗabi'un yabawa, ɗabi'un girma. Fa athni alaihi bis sakha'i wa bil haya wa bis sabri yawmal ba'si in kunta musniya bi haqqin wa qul fihi wa la takhsha munjiya bazulun fala jadabun idza bakhila al haya malazun fala khawfun idza samama al adbu. Sai ma'aikin Allah in zaka yabe shi, ka yabe shi bisa kha'i, da kyauta, kyautar wanda baya tsoron babu. Wa bil haya, ka yabi annabi da kunyar da aka san shi da ita, wanda sayyida Aisha take cewa ma'aikin Allah ya fi budurwa kunya, wadda take cikin darbuka, wadda ba ta san a ganta, kullum tana lulluɓe. Idan tana tafiya iska ta ɗaga mata mayafi sai ta rufe idanta da sunkuya ta ɗauki mayafin, saboda kunyar halittar Allah, ko ba ɗan adam ba. Ma'aikin Allah yana irin wannan kunyar. Wa bi sabari, ga haƙuri, yawmal ba'sa, a ranar fafatawa. Saboda haka sahabbai a ranar yaƙin Uhudu su ce kowa sai da ya gudu ya bar annabi. Kaga ya haƙura, abin da yake so ya cimma na yaƙi sai an cin masa. Kago bi sabari yawmal ba'si in kunta musniya, bi haƙƙi, cikin gaskiya, wa qul fihi, duk abin da ya dace na ɗabi'ar annabi da yabo ka faɗa. Wala takhsha munjiya, kar ka ji tsoron mai zargi ya ce ma duk ka kare abijan annabi, eh ka je ka kare dan abijan annabi. Shi ma Hasan ibn Sabit haka suka koyar. Wala takhsha munjiya ko bazulun, sai ma'aikin Allah mamakon ruwan sama na marka marka annabi yake kwaikwayo. Fala jadabun, babu sauran fari, iza bakhila haya, ko da a ce girgije yayi ruwa, to hannun annabi zai shayar da halitta. Malazun, ma'aikin Allah ce, aka ce ma'aikin Allah mafaka ne, kowa zai fake da shi ya tsira. Fala khawfun, ba wani sauran tsoro, iza sammama al'adubu, a san da takobi ke kalan kalan ana kada takuba, to wanda duk ya firgita yake ya ce duk wanda ma'aikin Allah, wato wanda yake tare da ma'aikin Allah ya ji ana kyalan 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 ana kada takubba ya firgita, ko ma jikin annabi ka fake ka tsira, saboda jarintaka da sadaukanta irin tasa. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Na'am.
فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون.
Fasatubsiru, ai kullun Ku kafirai waɗanda kuke yi wa ma'aikin Allah wauta, fasa tubsiru, wato ainihin za ku ga abin da kuke nema, wa yubsiruna, su ma waɗanda kuke yi wa izgili ɗin za su ga abin da suke nema, ko su kafiran za su nema ganin abin da suke nema kuma za su ga abin da suke nema ɗin. Bi ayyikumul maftun, tsakanin ku jama'ar ma'aikin Allah da ku ɓangaren kafirai, cikin ku wane ne Allah ta'ala ya jarraba da ciwon hauka? Ai ku ne mahaukata. Ku ga mutum ɗan dangi, ku ga mutum mai kyan sifa, ku ga mutum mai kyan kamanni, ku ga mutum mai juriya, ku ga mutum mai haƙuri, ku ga mutum mai amana. Saboda girman amanarsa, har kafiran Makka idan mutum yana son abin dukiyarsa ta tsira, ba zago ba gara ba zago, ka kawo hannun annabi ka ajiye, ko da baka imani da shi ba. Haka suka dinga kawo masa ajiye ajiyensu. A ran da zai yi hijira sai kira sai na Ali, ya Aliyu, kun ga wannan na wane ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne, kowa in na bar garin nan ka bashi. To Allah, kayan suwaye? Kayan hanna kafirai ne. To idan kayan sahabbai ne, ya tafi da shi can, in sun je sa karɓa. To ashe ba na mumine ne kaɗai ba, akwai na wanda ba musulmi ba. To kar a zo a tafi a ce annabi ya tafi bai bar kayansa ba, ga kayan nan ya bari, amma me yasa ka ba annabi ajiya? Saboda tun shekarunsa na farko, kar ka ce mun tun yana yaro, a'a, kar ka ce mun tun yana yaro, sai ka ce tun shekarunsa na farko ana kiran shi Muhammadul Amin, Muhammadu amintacce, haka ake girmama shi. Kar ka ce da shi yaro. Baffansa Abbas ɗan Abdul Muttalib an tambaye shi, da kai da annabi waye babba? Sai ce a shi ne babba, amma ni aka fara haifa. Dan ya gwada muku yanda ake girmama wannan shugaban sallallahu alaihi wasallam. Dan haka za ku gani bi ayyukumul maftun, wane ne Allah ta'ala ya fitine shi, ya jarrabe shi da raunin hankali, kai ko kwamu? Ma'ana su ma'aikin Allah jama'arsa, Allah ya jarrabe su da kaifin hankali, amma kafirai Qurayshawa da duk wani wanda bai imani ba, shi Allah ya jarraba da raunin hankali da ciwon hauka. Na'am.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, huwa a'lamu, shine mafi sani, biman dalla an sabilihi, ga wanda ya bace wa tafarkin gaskiya. Wa huwa a'lamu, Allah ta'ala shine mafi sani, bil muhtadina, da waɗanda suka kasance sun bi tafarki na shiriya, suka zamanto shiryayyu. Kenan Allah ta'ala ya san wanda ya kangare masa, ya san wanda ya samu shiriwa zuwa gare shi. Na'am.
فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون.
Dan haka ya kai shugaba sallallahu alaihi wasallam, fala tudi'il mukazzibin, kada ka yadda ka bi waɗanda suka kasance maƙaryata, wanda suka ƙaryata da abin da Allah ya aiko ka da shi, wanda suka ƙaryata da alƙur'anin da kake karanta musu, wanda suke ƙaryatawa da wahadaniya da kaɗaitakar Allah Maɗaukakin sarki. Waddu, sun ƙaunaci, lautu duhinu, ina ma za ka ɗan sassauta cikin wannan kira na addini da kake yi, fayudhinuna, wai sai su karkata zuwa gare ka, yau ka je nasu, gobe su zo naka. Ai kuliya ta raba, la a'budu ma ta'budun, wala antum abiduna ma a'budu, wala ana abidun ma abattum, wala antum abiduna ma a'budu, lakum dinukum waliyadin. Ku je ku yi addinin ku haka kuka fahimta, ni ina nan kan addini na haka na fahimta. Amma yau mai taron dangi mu yi nawa, gobe mu yi taron dangi mu yi naku, a'a. Wa dole tudhinu fayudhinun. Na'am.
ولا تطع حلاف ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء
Kulla. Kulla.
غير معتد عثيم. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان.